Yau mun kai zamani wanda sunna in ba riƙewa ka yi ba, wallahi ƙarshe za ka mutu babu sunna. Allah ya kiyaye. Rayuwa akan sunna abu ne mai girma. Musamman lokacin da ya zo aikin hajji na ƙarshe, ya tashi Makka zai koma Madina, ya yi tafiya wajen kilomita 150. Bisa wasu ruwa ana kiran ruwa Ghadir Khum, ya sabka a huta. Sannan ya ce mutane a yi kira, as-salatu jami'a, ga sallah, kowa ya taru. Da aka taru, manzo ya yi khutba. Ce khutba sa manzo sallam ya yi wasilci mutane, ni manzo Allah ne. Da kusa Allah zai aiko mini saƙo, a kira ni in amsa. Ya muku wasilci da Alƙur'ani, littafin Allah, ku riƙe shi. Ƙur'ani kenan bai yiwa a samu sunna ba yi karatu ba. Dole a karatu Ƙur'ani, a karanci Ƙur'ani, a nemi ilimi, ku riƙe Ƙur'ani, ku riƙe shi da kyau, ku aiki da shi. Kenan wannan wasilci abu ne mai girma. Sunna ba baki ne ba, kuma ba Facebook ne ba, aiki ne. Dole sunna a riƙe, mutum ya mutu akan sunna, rayuwanka ya zama rayuwa ne akan sunna. Yau duk duniya ana faɗa sunna, duk duniya kowa ya zara takobi saboda ya kashe sunna. A kota hanya, ma'aikanta ba a so sunna, masu kuɗi ana ƙiyayya da sunna, malamai ma sun yi kowa ƙiyayya da sunna. Dole sai an tsaya a riƙe sunna har a mutu bisa kan sunna. Allah ya sa mu mutu akan sunna. Malam na ƙarshe, Sheikh Muhammad Bashir, ya yi mana wasilci akan imani. Imam Bukhari, Kitabul Iman, ya kawo cewa imani ayyuka ne. Imani akwai magana ciki, imani akwai aiki ciki. Kenan imani abu uku ne: qaulun wa amalun wa i'tiqad. Aiki, Bukhari ya ce as-sala, sallah yana cikin imani. Ce imani yana da magana, akwai aiki, akwai aqida. A ƙarshe cikin imani malam ya taɓo mana ƙiyama. Malam yana cewa: wa idhal janinu bi ummihi muta'alliqun yakhsha al-qisasa wa qalbuhu maz'ur. Ku tuna ini wanda jariri mai sa nono zai kama uwansa yana kuka, wa qalbuhu maz'ur, zuciyarsa ya tsorata, yana cewa yana neman taimako. To, fa hadha bila zambin yakhafu jinayatu. Wannan jariri bai da laifi, bai ci kuɗin kowa ba, zalunci kowa ba, bai da laifi. Wa qalbuhu maz'urun, zuciyarsa ta tsorata. To, menene tunaninka wanda ya rayu shekaru shekaru yana ɓanna, ya kashe mutane, ya ɗauki dukiyar mutane akan ƙarya, ya raba al'umma akan zalunci, abubuwa ya tara da yawa ne. Menene matsayinsa? Sai dole mu tsaya tun yau, wallahi mu gyara. Alƙiyama gaskiya ne, tana zuwa da kusa kuma. Ƙiyama tsoron shi ne mutu, abin da ka aikata za ka haɗu da shi. Manzo ya yi khutba wata rana yake cewa sahabbai, ɗayanku ban san shi ba a ƙiyama. Zai zo a ƙiyama yana riƙe da raƙumi a kan wuyansa. Raƙumi yana kuka, sai yana cewa: "Ya Muhammad, ya Muhammadu, agaze ni, taimake ni." Na ce misi: "Wallahi ban gyara maka komi a duniya, na gaya maka." Wani ɗayanku zai zo da tunkiya tana kuka, shatun tai'a, akan zuciya, akan wuya, tana kuka, yana ce: "Muhammad, ka taimake ni." Shi ne: "Wallahi ban taimaka komi, na gaya maka duniya." Kenan wanda ya sata kuɗi al'umma, zalunci al'umma, ya san cewa a kiyama za ka kawo su. Abun mamaki kuma ba mai kama maka. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace.
Allah ya, Qur'ani yana cike da ayoyi na kiyama masu tsoro. Amma yau ana gani kamar dai wayo ne. Mutum wanda ya yi waye shi ne iya tuka, wanda ya darga shi ne wayayye. Hatta abubuwan da Allah ya haramta a kira musu suna. Yanzu a cikin ku masu aiki da bankuna da yawa ne masu ɗaukar riba, kuma Allah ce riba haramun ne. Allah baya son riba. Mai ci riba yana yaƙi da Allah ne. Kuma ana ganin kamar riba kamar dai wayo ne. Da sauran abubuwa waɗanda kun san su fiye da ni, wanda Allah ya hana su, amma ya suna kamar dai kiyama ba gaskiya. Wannan kiyama gaskiya ne. Zai zo. Allah ya samu mu gyara. Allah ya ba mu imani. Da imani ake ayyuka. Da imani ayyuka suke amfani. Da imani ake kiyama masu imani za su tsira. Allah ya samu cikin su. Allah ya sa kiyama ta samu cikin kiyama waɗanda za su samu tsira. Tun nan akwai lokaci mutum yana iya gyara, yana iya tuba. Wani sahabi sunansa, wani sahabi ya tuba. Bayan musuluntansa yana sa giya. Ana mishi bulala. Kuma ya sake sa giya. Haka ya ce, Sa'ad bin Abi Waqqas ya tafi yaƙi Iraq. Wannan sahabi yana cikin mutane masu yaƙi. Saboda yana sa giya, Sa'ad ya kama shi aka ɗaure shi a cikin gida. Ba yaƙi. Sa'ad ya sa Qadisiyya, Sa'ad ya haɗu da kafirai. Ana ta gwabza yaƙi. Shi kuma yana ɗaure, sai ya yi kuka. Ya ce, yanzu ga dawace ana maida su da masuna da sauransu. Mutane suna can suna yaƙi, ni kuma ina ɗaure saboda na sa giya. Sai wannan sahabi ya ce ma a aika mata Sa'ad. A ce mata don Allah ta zo ta banye su, ta ba su takobi, ta ba su alkawari in ta tafi ba ta mutu ba za ta dawo. Sai ta ce mishi, a'a, ba zan yi ba. Har sau uku. Ta ce to yanzu dai bari dai a banye sai a tafi. Aka banye sai ga ya gina, aka ba shi doki na Sa'ad albarka da takobi ya shiga. Da ya tahi, in ya kama hanya saffu sai ƙarsi yana kashe mutane. Ya kama nan, Sa'ad kuma yana sama yana bizekin yaƙi. Sa'ad ya ce wallahi in ba da wane na bar shi yana ɗaure ba, da ina ci ayyukansa ne. Amma bayana lokacin da yaƙi ya ƙare, wannan sahabi ya dawo wurin matan Sa'ad aka ɗaure shi. Da Sa'ad ya dawo gida, sai matan sai ce ma Sa'adu, kaifa qitalukum? Ya aka yaƙin ku? Sa'ad ya ce mata, wallahi laqad laqina wa laqina. An yi yaƙi kaza da kaza, mun sa wahala. Sai Allah ya turo muna wani cikin mutane yana da sanadiyarsa Allah ya ba mu nasara. Wallahi inda ba da na bar wannan wani yana ɗaure ba, da na ce shi ne. Kuma na san kamar doki na ne. Ta ce mishi wallahi shi ne. Sai ya ce mishi, sai ya ce a kawo shi. Da aka kawo shi, sai ya ce a banye shi. Sai ya ce daga yau ko ka sa giya ba za mu kare maka bulala. Ya ce masa kuma ni yau na daga yau ba zan ƙara sa giya ba. Bai sata ba sai da ya mutu. Kenan ayyuka muna yi, amma mu tuba akwai lokaci. Allah ya yafe ba. Allah ya mu insha Allah gobe muna.